ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 26 ga watan bakwai, watan Rajab, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442. Da wannan ke gwada maka yau muna da sauran kwana 34 ko da uku mu shiga watan Ramadan. Allah ya ba mu ikon kaiwa, ya ba mu ikon aikata alkhairi, ya sa muna cikin yantattu. Yau ita ce ranar 11 ga wata ko? 11 ga watan uku shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zarnil Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a manta ba, wannan shine darasi na 21 a cikin jerin darussan da ke zuwa a wannan littafi. Darasi na 21. A darasi na 20 mun ji cikon abu na uku daga cikin abubuwan da idan aka aikata su to a iya samun nasara na da'awa da ake yi, a iya samun cin nasara abin da ake nema. To a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a gaba inna da'awata mukallafatun biwajibin tablighiyin wa wajibin tarbawiyyin. Nan ne ko? Domin ko da an da tsakiya dai sai an dawo nan. Wato ita wannan da'awa da ake ta magana a kanta, to fa an ɗora mata nauyi guda biyu. Nauyi na farko shine nauyin isarwa. Duk yadda kake tafiya ta addini, idan al'umma ba ta san abin da kake yi ba, to ba za su iya bin ka ba, ko a wayi gari ba su ma san da kai ba. To nauyi na biyu shine nauyi na tarbiyya, wanda an ɗorawa ita wannan da'awa ta yi tarbiyyar mutane su zama wato wasu irin ginshiƙai da ka iya ɗaukan nauyin da za a ɗora masu a nan gaba. Ana ganewa? Ba da an fara mutane su tsere ba. Idan wannan tafiya ta addini ta yi ƙarfi, to za a ɗaura mana wasu nauyi nan gaba. Za a so mu yi sallah ta gaske ba irin wadda muke yi ba. Eh? Za a so mu cire kuɗinmu mu je aikin haji, kuma mu yi aikin hajjin yadda Allah yake so ba yadda muke so ba. Idan tafiya ta yi tafiya, ana so mu yi azumi mai kyau ba irin wanda muka ga dama ba ko muke so ba. Jama'a muna fahimta? Za a so mu yi sallah har za a kai inda za a ce mu ba da dukiya, a ga za mu iya ba da dukiyar. Za a kai wurin, za a kai inda za a ce ka ba da ranka. To wanda bai samu tarbiyya ba, ko an ce ya ba da ransa bai iya badawa, ko an ce ya ba da dukiya bai iya badawa. Shi yasa za ka ga abin da bai kai ya kawo ba ya gagare mu. Ana ganewa? Saboda ba mu tarbiyyantu a kai ba ne. Abu ne da bai kai ya kawo ba sai ya gagare mu. Me yasa yake gagaran mu? Saboda zuciyar bata yadda za ta yi ba.
Zukatan da suka yadda za su yi aiki sun yi aiki kuma sun wuce. Wasu zukatan sun zo sun tadda aikin sun yi sun wuce. To kai yaya zuciyarka take? Shin ta yadda za ta yi wannan aikin ko ba ta yadda ba? So don haka wajibi na isarwa da wajibi na tarbiyya, muqtadiyatan fi zalika bil manhajin nabawiyyi fi fatarati da'wati ula bi Makka. A lokacin da muke isar da saƙo, to za mu zama, ko ita wannan da'awa ta zama tana koyi da tsarin manzan Allah. Ana ganewa? Kar a saba wa manhajin annabi. Da yawa abubuwan mu ba ma cin nasara, matsalar ita ce mun saba wa manhajin annabi. Duk da muna da'awa cewa mu ahlus sunna ne, amma hakikatan da wani abu ya taso sai kaga sunna daban, mu daban. Ana ganewa ai? Kuma ba mu so a faɗi. Wani abu da ya taso sai kaga sunna daban, mu daban, saboda an yi ba yadda muka saba ba. Ana ganewa ai? An yi ba yadda muka saba ba, ko an yi ba yadda muke so ba, sai kaga sunna ta yi dama, mu mun yi hagu. Ana ganewa? To duk wanda yake so ya yi tsarin tarbiyya sai ya bi manhajin manzon Allah. Sannan manhajinsa na lokacin farko a Makka. Lokacin farko a Makka, idan an duki musulmi ba su ramawa. To yau ma in muna so in an duke mu ba za mu rama ba. Jama'a muna fahimta? Idan an doki musulmi ba su ramawa, idan an aibata su ba su maidawa, ana nan ana bi a hankali, ana nan ana bi a hankali, ana nan ana bi a hankali, har aka kai lokacin da Allah ya ce udhina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu. Ana ganewa? Allah ya ce daga yau ka gaya musu Allah ya ba da izini ga waɗanda ake yaƙar su cewa an zalunce su, Allah ya ba su izini su rama. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Muna ganewa? Ka je ka duba lokacin da wannan aya ta sauka. An daɗe ana takalar manzon Allah, an daɗe ana takalar musulunci, amma ba su rama ba sai lokacin da Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi. Kuna fahimta jama'a? Ashe yanzu dan kana ɗan izala, ba ƙungiya ba ce ta baka izini ka je ka ce Allahu akbar a zo a yi jihadi. Da gwamnati ta damƙe ka sai mu ce mu ba mu ma san ka ba, ce ɗan agaji ne ni fa. Ce a'a, muna agaji, don mu agaji akwai tsarin tarbiyya. Mu muka aike ka, mu muka sa ka, ba mu san ka ba. Ana fahimta ai? Sai mu ƙyale ka a gefe, tunda ka tafi ne ba da shugaba ba, ko da mutuwa kai ba ka samun nasara. Ana ganewa? Dole a bi tsarin manzon Allah. Fa ammal wajibu tabligi, wajibi na isar da saƙon da muke a kai, saƙonmu da muke so a fahimta, hina tasnahul furasu biliqa'i da'awati ma'al jamahiri. A duk lokacin da dama ta samu, ita wannan da'awa tana iya samun dama haɗuwa da mutane, to mu haɗu da su mu isar musu da saƙo. Inda ake zagin mu, 'yan izala masu kaza ko, sai wata rana ko ciyaman na masallaci ko liman ko wani jagora na ƙungiya ko na malamai sai ya ɗauke mu mu kai ziyara majalisin da ake zagin mu. Ana ganewa ai? Jama'a assalamu alaikum, mu ne 'yan izala. An fahimta ai? Mu ne 'yan izala, na san kun taɓa jin labarin mu, an faɗi kaza a kanmu, an faɗi kaza a kanmu, amma yanzu mun zo ne mu gaida ku, kuma muna so ku saurari mu wane ne mu daga bakinmu, sannan mecece manufarmu, ku ji ta bakinmu. In ba mu nan duk abin da kuka so ku faɗa ku iya faɗi, amma dai ga mu mun zo mu da kanmu 'yan izalan, ku ji ta bakinmu. Ana ganewa? Duk inda muka san ana zagin mu mu je, da inda aka ji labarin mu ba a zagin mu kuma ba a yarda da mu ba, mu je mu kai saƙon, a saurare mu, a ji mu. Ina ga wannan aikin ai mun yi nisa muna yi idan mun fara kenan. To dai akwai wannan aiki gaban mu, yadda za a yi aikin. Idan an tashi sai a nemi ciyaman na masallaci ko a nemi Abin nan liman, ko a nemi wanda ya dace, ya za a yi a ci gaba da wannan aiki? Domin yana daga cikin alwajibu tabligi, isar da saƙo, gabatar da kai. Ana ganewa? Wane ne kai? Mecece manufarka? Me kake so ka isar? Me kake talla? Ai kaga mutane da dama waɗanda aka soki manzan Allah a wurinsu, irin su a Tufailu ɗan Amru, ya ce saboda sukar da annabi ya sha a wurina, sai da na ɗauki abin nan auduga na toshe kunne na, hatta la asma minhu shay'an, ta yadda komi zai faɗa kada in ji. Ya ce ko wa aballahu illa an yusmi'ani shay'an mimma yaqulu. Allah ya ƙi sai da ya cusa min wani abin da yake faɗi. Fasami'tu kalaman hasanan, sai na ji magana mai kyau daga bakinsa, yana cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Sai na ce kai Dufailu, kai fa ba wawa ba ne, irin wanda za a zo a zuga ka ba haka kake ba. Ya ce sai na je gidansa na ce ya Muhammad, a'arid alayya amraka, tallata min abin da ka zo da shi in ji, in yayi min in karɓa, in bai min ba in aje ma in yi gaba. Da manzo Allah ya karanta masa musulunci ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ashe kaga isar da saƙo, kuma a wajen isarwan a bi tsarin manzan Allah. Muna ganewa? To wannan wajibin yana kanmu. Duk lokacin da muka samu dama mu haɗu jamahir, su ne jama'a gari, fa huwa ta'limuhum ma jahaluhu min haqiqati la ilaha illallah. A koyar da mutane abin da suka jahilta na ma'anar la ilaha illallah. In dai kana cewa tafiyar ka kadai sai wanda ya zo masallacinka jin karatu, to har yanzu baka fara aiki ba sosai. Don wani ba zai taba zuwa karatu ba, amma a iya samun shi a rumfa, wani a same shi a gida, ce mun zo ne mu gaishe ka, mun kawo maka ziyara. To madadin ziyara a zagi wane, a ci mutuncin wane, abin da ya dace muna so in kana da wani abu na alheri ka gaya mana, mu ma muna tafa da wani alherin da za mu gaya maka. To sai ya faɗo nashi, sai ka ce to kai kana so ne kai mashi bayanin la ilaha illallahu ba dan bai sani ba, ko da bai sani ba din ba, ba dan bai sani ba, sai domin mu ƙara imani. Ka san yawan maimaita la ilaha illallahu yana sa a ƙara imani. Madadin ya ji ka fara la ilaha illallah sai ka ce to ba wannan ba. Idan ka ji an ce la ilaha, ana nufin an kora kowa, ba wani abin bauta kwata-kwata, ba Shehu kenan, an kore shi, ba gunki, an kore shi. Ana ganewa ai? Saniya da ake bauta an kore ta, rana, la ilaha illallah, an kore kowa, ba wanda zai shata doka a bisa Allah. Ma'anar ita ce babu wanda zai tsara tsari a tafi a kai sai Allah. Shine ma'anar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shi ko Annabi Muhammad shine jakadan Allah wanda Allah ya ɗora masa nauyin isar da saƙonsa. To don haka shine zai faɗi yadda za a yi sallah, domin shi ya zo da ita. Duk wata sallah da ba daga Annabi Muhammadu ta fito ba, to ba mai kyau ba ce, photocopy ce kawai. Ana ganewa ai? Ba asali ba ce. Ana ganewa? To shine ke da wato iko da hurumin ya yi haka. Sai a gaya wa mutum wannan, ce duk wani salati ko na wane ne shi, in dai ba daga bakin manzan Allah ya fito ba, to ba shi ne na asalin ba. Ana ganewa? Duk abin da za a koya, a koya daga annabi. Wannan kalma ba dole ka faɗa a yadda ba, amma ka faɗi gaskiya kuma ka faɗi daidai. Ko da mutum bai yadda a lokacin ba, in ka tafi zai yi tunani. Idan Allah yana so ya shiryar da shi, zai shirye da shi. Domin innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. To kaji, wannan shine aikin da yake a kanmu. A zagaya cikin jama'ar gari, gida-gida, rumfa-rumfa, majalisa-majalisa, a gaya wa mutane ma jahaluhu min haqiqati la ilaha illallah. Ana ganewa ko? Wartibati hal wasiqi bi tahkimi shari'atillah, sannan da alaƙarta ta kud da kud, Alaƙa mai ƙarfi. Ita wannan la ilaha illallah tana da alaƙa mai ƙarfi da shari'ar musulunci. Ana ganewa? Ba yadda za a yi shari'a ba tare da la ilaha illallah ba. Ana ganewa? Idan ka ji mutane sun iya bin dokokin Allah, to sun yadda da la ilaha illallah, yadda ta gaske, ba yarda ta waƙa ba. An gane ai, yadda ta gaske. To akwai yadda su wannan. Wata akidi lahum, a ƙarfafa wa jama'a da aka je isar wa saƙo, bi anna ma asabal muslimina fi hadirihim, cewa kun gani abin da ya sami musulmi yanzu a duniya, da Saudiya da Afghanistan da Pakistan da Iraki da ƙasashen musulmi gaba ɗaya, hada Najeriya, abin da ya same su mina zulli, na ƙasƙanci, walhawani, da wulaƙanta, wadda'afi, da rauni, wa takallufi, da ci baya, wa galabatil a'da'i alaihim, da rinjayen makiya a kansu. Yanzu wannan ciwon wane ne bai kama mu ba? Eh, Najeriya muna cikin kaskanci ko ba mu ciki? Yau fa muna so a yi mana shari'a, mu ne muka fi yawa a ƙasar nan, amma abin ya gagara. Muna ji muna gani ana bin constitution wanda kafirci ne, arnanci ne, kafirci ne constitution. Kuma wannan shine gaskiyar magana. Duk wani tsarin da ba na Allah ba kafirci ne. Jama'a, kuna fahimta? Mu abin da muke so, Alƙur'ani ya zama shine littafin tsarinmu. Amma yanzu an mai da mu makaskanta, ba mu isa ba, ba mu isa ba. To kaji, ba mu isa ba. Kaga wannan kaskanci ne. Kwanan nan aka samu matsala a jihar Kwara. Ina jin matsalar ma tana na ana kai. Eh, jihar Kwara kaso 90% musulmai ne, musulmai ne, ba ruwanka da yaren mutum, musulmai ne. Amma sai ga wasu makarantu na arna a jihar, wasu ma na gwamnati, idan musulma ta sa hijabi sai a ce ta cire. Ka san Bahaushe ce kowa ya samu rana. Ana ganewa? To da yake gwamnan yana da ɗan ruhi-ruhi, ya ce to duk makarantun da suke hana a sa hijabi, shi ko hijabi haƙƙin yara ne constitutionally, sai ya kawo shi a constitutionally, eh, ba ƙur'anance ba, sai ya kawo shi constitutionally. A tsarin kafircin ma ya ba kowa dama in leda zai rataya a jikinsa ya je inda za shi ya rataye leda mana, ko ba haka ba? Don haka makarantun da suka saba constitution ya rufe su. Malam, in ka ji ƙaryar da ƙungiyar CAN take yi, CAN tana ƙarya, mutum ne mai wato mai rinton addini, mutum ne wanda yake hana addini, mutum ne wanda yake kaza. Wato wannan CAN ba ƙananan munafukai ba ne. Ana kashe mutane, ana yin abubuwa, ka ji tsit. In dai musulmi aka taɓa, idan za a kashe musulmi adadin yawan ƙasa, CAN ba za ta ce a sha ba, ba za ta ce ba a kyauta ba, saboda ƙungiya ce ta baƙaƙen arna, maƙiya Allah, maƙiyan Annabi Muhammad. Wannan gwamna na Kwara, Allah ya saka mai da alheri, ya yi ƙoƙari. To ba dai a jihar nan ba, jiha ta musulmi a ce hijabi yarinya ba za ta sa ba, ba zai yiwu ba. Ana ganewa ai? Renin wayan da ake mana yayi yawa. Ya kamata mace musulma in ma tana aikin gwamnati ta shiga haɗari, ka san haɗari ne, to in ma ta shiga haɗari ta shiga aikin gwamnati, ta sa hijabi da niƙabi ta je aiki. Dokar ƙasa ta ba ta dama. Ba inda aka ce musulmi sai ya sa suit. Wa ya ce ya sa suit? Karambani ne da koyi da arna. Ba inda aka ce ya sa suit, ko ba ka ba? Ba inda aka faɗi haka. Ce a wannan ai aiki ne, ka'ida aikin banki ko ka'ida aikin ofis. A an dai rena mu, muna cikin zillu da hawan, muna cikin wulakanci. Arna suna juya ƙasa. Ranar da suke zuwa buge-bugensa a coci sai a ce yau ba aiki. Mu ko ranar da muke zuwa sallah da bauta Allah, sai dai mutum ya je aiki, in ana hayya ala salati ruga da gudu. Wani ma wanda ofis ɗinsa ke nesa da masallaci, ko juma'a baya samu.
Kuma ko magana ba a yi, wannan ba kaskanci ba ne, wannan ba wulakanci ba ne, ba zillu ba ne da hawanu. Yau ina gaya maka, Majalisar Ɗinkin Duniya idan ba ta yarda da abu ba, ba za a yi shi ba. Kuma ga Saudiya zaune, ga Najeriya zaune, ga Iraki zaune, ga wannan zaune, ga wancan zaune, saboda sun zama 'yan amshin shata. Kuna ganewa? Da mu ke faɗa a yi, yanzu ko gaya mana ake mu yi. Da aka tasa Saudiya gaba, mace ba ta tuka mota, gashi gashi aka ce mun ba da dama ta tuka. Ya kamata a yi zaɓe, zaɓen ma za a yi shi. Ya kamata a yi kaza, shi ma za a yi. Wala ya zaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Eh? Allah ya ce ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku, bi shattal wasa'il, hanya daban-daban suna yaƙar ku, ƙwaƙwalwa suna yaƙar ku ta can ta nan ta nan, sai sun raba ku da musuluncin nan in dai sun samu dama. Sai jan kunne ya zo daga Allah a cikin suratu Ali Imran. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitabi ko utul kitaba, utul kitabi ko yawa, in kuka yi biyayya ga waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, kuka bi tsare-tsarensu, ya ruddukum ba'da imanikum kafiri. Za su maida ku bayan kun yi imani, za su maida ku kafirai. Domin barin shari'ar Allah kafirci ne, to za su sa ku sauka daga layi, ku bar tsarin Allah ku yi kafirci. Wannan ba aya ba ce? Yaruddukum, in dai kun yi musu da'a, yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Sai Allah ya ce wa kaifa takfurun, wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi. Ku taya za a yi ku yi sakaci ku kafirta bayan ana karanta muku Qur'ani, ana muku tafsiri? Wa fikum rasuluhu, ga manzon Allah a cikin ku. Ashe kenan bin kafirai da son zuciyarsu menene? Kafirci ne. Abin da ya same mu a yau a duniya na wulaƙanci da cin mutunci, wa takhallufi da ci baya, ci me? Ci baya. Da mu ne producers, mu ne wato muke producing duk abin da ake so a duniya. Yanzu ko mu ne consumers, mu ne ci ma zaune. A yi mota mu siya mu hau, a yi waya mu ɗauka ƙyar muna magana, ba ma iya yin komi, kai gwadawa ma ba mu yi. Ana ganewa? At-takalluf, wannan at-takalluf al-imaniyu wa dunyawiyu. Ka duba littafin nan da ake ce ma huwa sababu takhallufil muslimina wa da'fihim ba'da al-quwwati allati kanu alaiha. Ana ganewa? Ma huwa sababu takallufil muslimina, wai me yasa musulmi suka ci baya? Wa da'fihim, me yasa musulmi suka yi rauni? Ba'da al-quwwati allati kanu alaiha, bayan ƙarfin da suke akai da, yau kuma sun dawo ƙasa. Ya aka yi? Me ya faru? Sunan littafi ne ɗan ƙarami, ana iya karance shi a muhadara ɗaya ko biyu. Ana ganewa? Ɗan ƙaramin littafi ne, amma an yi magana a ciki, an yi magana, an magantu. Ka karanta ma za ka sira al'alam bin hitatil muslimin, wace asara duniya ta yi a lokacin da musulmi suka ruguje. Dan da duk wata idea, duk wata basira, duk wani likitanci, duk wani kere-kere, duk wani abin da za a zo da shi don jin daɗin duniya cikinmu yake fitowa. Ana ganewa? Mu muke kawo shi. A karatun jiya ne ko shekaran jiya mun zo inda Abdurrahman al-Ghafiqi yayi wata irin gada, gada gaba 800. Gaba nawa? 800. Ai an san gaba, tsawon mutum ɗaya so 800, tsawon gadan kenan akan ruwa. Turawa suka fara yin gada akan ruwa ko mu muka fara? Wannan gada har yanzu abun kallo ce a ƙasar Spain.
Har yanzu abin kallo ce har yau, domin faɗin gadan gaba 60, tsawon mutum so 60 shine faɗin gadan. Ana ganewa? A lokacin ana zuwa ƙasar Spain don a zo a ga abin mamaki. Wanda ya yi wannan gadan wani gwamna ne daga cikin gwamnonin musulmi da ake ce Abdulrahman al-Ghafiki. Ashe mu duniya ba a gwada mana ci gaba, sai dai mu gwada wani mai mun kawo ci gaba. Amma tambaya a nan shine, wai me yasa muka yi baya? To daga cikin abin da za ku karantar da mutane, abin da ya sami musulmi na takallufi wa galabatil a'dai alaihim, da kuma yanda makiya suka ci nasara kansu, inna ma kana sababuhu, abin da ya janyo shi, tafriga la ilaha illallah min madmuni hal haqiqi, wato cirewa la ilaha illallah asalin ma'anarta. Ana ganewa? La ilaha illallah ba wai ma'anarta ba ne babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ba haka ba ne. Akwai ababen bauta da gaskiya man guda nawa ma. Yanzu wanda ya sai wuri, katon wuri, yana bauta ma Jesus, ba da gaskiya yake ba? Inda ba da gaskiya yake ba zai sai wuri? Da gaskiya yake yi. Wanda yake bautar ruwa yana ɗiban kuɗi yana zuba a ruwa, yana ganin cewa wata rana zai samu, yana ɗiba a tamfofi, ba da gaske yake yi ba? Yana son kuɗin shi ya zuba a ruwa. Mutumin da yake bautar saniya ba da gaske yake ba? Ma'anar la ilaha illallah ba wai ba abin bauta da gaskiya ba, suna da yawa kuma ana bautar su kuma da gaskiya ake yi, amma babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Shin saniya ta cancanci bauta? A'a. Ruwa ya cancanci bauta? A'a. Annabi Isa ya cancanci bauta? A'a. Me yasa? Domin shi ma halittarsa aka yi. Shi dai bai yi sama ba, kuma bai yi ƙasa ba, bai yi numfashi ba, bai yi mutum ba, bai masa idanu ba, bai masa hankali ba, babu abin da ya a cikin halittar mutum, babu abin da ya a cikin halittar sama. Kuna ganewa? Allah ta'ala ya ce amman ja'alal arda qararan, ko ba ka Allah ce ba? Waye ya sanya muku ƙasa a tabbace zaunanna? Can daga ƙarshe sai ce a ilahun ma'allah, shin akwai wani abin bauta da ya cancanta a bauta mawa ba wanda ya shimfiɗa ƙasar nan ba? Akwai? Shin ku ban labari in na sanya muku dare ya ɗore ba a yini har ranar tashin alkiyama, wa zai zo muku da yini wanda za ku yi, wato za ku nemi abinci? Ce babu shi. Sai wa? Sai Allah. To Allah nan da yake da wannan iko, akwai wani Allah abin bauta wanda ba shi ba? Amsa shine mai babu. Kenan abin da ya jawo mana matsala shine la ilaha illallah mun cire ta daga abin da ta zo tana karantarwa, ɗauke ma kowa matsayin bauta ko da annabi ne shi. Ana ganewa? Shi yasa mu yadda muke ganin 'yan ɗariƙu suna bautar Annabi Muhammad, mu ba za mu biye musu mu bautar annabi ba, domin annabi bai ce a bauta masa ba. Allah ta'ala ya ce ba mu taɓa aiko wani annabi ba, summa ya ƙula linnasi kunu ibadalli, ya ce wa mutane ku bar Allah ku bauta man. An taɓa samu? Ba a taɓa samu ba. Ko Annabi Isa da ake bauta mai da izininsa? A'a, Alƙur'ani ya ɗauko mana hoton filin alƙiyama. Lokacin da Allah zai ce a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillahi, farko ma kafin ya ba da uzuri sai da ya fara tsarkake Allah, yana tuba zuwa ga Allah. Ya Allah, na tuba, ina tsarkake ka, kai ne babba, kai ne Allah, kai ka cancanta. Tun nan take mabiyansa za su gane sun yi asara. An fahimta ai? Domin ka tashi kaga wanda kake bauta yana ta kansa, yana so ya kwaci kansa. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ya Allah, ba abin da na gaya wa mutanen nan sai abin da ka ce in gaya musu, kuma abin da ka sa ni in gaya musu, an ibudullaha rabbi wa rabbikum, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Daga ƙarshe ce wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, lokacin da nake tare da su na shaida akan abin da suke kenan. Falamma tawaffaitani, lokacin da ka ɗau raina, kunta antar raqiba alaihim, Allah kai ne mai sa ido a kansu. Kaga tawaffaitani, idan Annabi Isa yana cewa tawaffaitani, kenan ya yadda Allah ne yake kashe shi, kuma ya yadda Allah ya kashe shi. To tun lokacin da aka ce Allah ne ya kashe shi, tun nan ka gane ba Allah ba ne.
Ana ganewa ai. Sannan kuma ashe kenan shi ake umarta, ba shi yake umarni ba, ko ba haka ba? Duk irin waɗannan dalilan da za su bayyana zai gwada maka ba wanda ya cancanci bauta sai Allah. Amma wannan la ilaha illallah, al'umma dai da dama ba su fahimce ta ba, biman fihim masu da'awar cewa ahalus sunna ne su. Dan yau da za a karanta abubuwan da ke warware la ilaha illallah, karatu lafiyayye, karatu wanda yake cikakke, ina mai tabbatar muku daga cikinmu akwai wanda ba zai karɓi karatun ba, zai koma yana kunkuni. Amma wannan abun ai ba zai yiwu ba yanzu, ko ba ka ba? Kenan bai shirya imanin ba, dama ƙarya yake. Eh, abubuwan nan da suke warware la ilaha illallah ba wai malami ɗaya rubuta su ba, bari a ce san ransa ne, majamu'a ce ta malamai. Abubuwan nan duk wanda ka aikata, la ilaha illallah ta warware. So don haka malai yake cewa wato dalilin da ya sa muka wulakanta, saboda mun riga mun cire wa la ilaha illallahu asalin abin da ta ɗauko na hakikanin saƙo. Mun mai da la ilaha illallahu wa ja'aluhu kalimatan ta ta'allaqu bil lisani fahas. Mun mai da la ilaha illallahu wata kalma ce mai alaka da harshe. Kawai mutum ya zauna a masallaci kamar wani makiɗi ya kama la ilaha illallah, la ilaha illallah, gashi dai ya wuni yana faɗin la ilaha illallah, Allah ya hana ya ƙi bari. Ana ganewa? Allah ya ce a yi ya ƙi, saboda kalmar bai san ma meye saƙonta ba, ya maida ta kalma ta harshe, iyakacin kalmar mai harshe. Wa ja'aluhu kalimatan tata'allaqu bil lisani fahasb. Wa ko wa anna hadha laysa huwa al-islamu alladhi anzalahu Allah. Waɗanda suka maida la ilaha illallah abun faɗa a baki kawai, ai ta la ilaha illallah a baki amma ba ta a aiki, to ba shi ne musuluncin da annabi ya zo da shi ba. Innamal islamu alladhi yarda Allah anhu fi dunya wal akhirah. Musuluncin da Allah ya yarda da shi a duniya da lahira, huwa nutuqu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Mutum ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, wal amalu bi muqtadaha, mutum ya yi aiki da saƙon da ta ɗauko, abin da take karantarwa. Ana ganewa? Abinda la ilaha illallah take karantarwa, wanda na san an sanya a wannan masallacin ko littafi mai magana kan la ilaha illallah, to kaga na huta sharhi. Yawwa, wal amalu bi muqtadaha wa tadiyatul fara'idi, da ba da farillai. Menene farillai? Azumi, sallah, hajji, wannan su ne farillai. Wa annal muslimina, kuma lallai su musulmi, lan ya'udu ila tamakkuni fil ardi bi ayyi mazhabin min al mazahibi. Babu yadda za a yi musulmi su ƙara samun gwamnati, kuna ganewa, su ƙara samun mulki a bayan ƙasa, su ƙara samun ƙarfi a bayan ƙasa da wata mazhaba daga cikin mazhabobi. In dai musulmi ba su daina rigiman Malikiya da Shafi'iyya ba, ba su daina rigiman Hambaliya ba da sauransu, to za su daɗe ba su san inda ma kansu ke musu ciwo ba. Akwai mazhaban Malikiya, akwai mazhaban Shafi'iyya, akwai abin Hanabila da Hanafiya. Ana ganewa? Amma waɗannan mazhabobin ba su ne abin da aka aiko mu bi su ba a matsayin addini. Amma za mu yi koyi da waɗannan malamai a inda suka faɗi magana da ta dace da shari'a. Kuna ganewa? Inda suka faɗi maganar da ta saba, suka yi kuskure ko tuntuɓen harshe a matsayinsu na 'yan adam, sai mu ba su uzuri, mu ɗauki abin da ya tabbata a hadisi. Wannan shine daidai. Ya zo ce maka wai an rena Malikiya. Kafin zuwa Malikiya mai ake yi? Eh, ba addini. Ashe ko da ita ko ba ta za a yi mai ba a rena ta ba, kuma ana karatunta da littafanta. Kuma Iziya da Risala ba fa Imamu Malik ya rubuta su ba, shi Muwadda ya rubuta. Har yau mutane da yawa ba su gane wannan ba fa. Ba kuma duk abin da yake cikin Iziya da Risala ba ne ya yi daidai da wato abin da shi Imam Malik yake a kai. Ko da nan kusa manyan Malikiya ne na duniya aka magana irin su Ibn Rushd mai littafin wato Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasid, Malam, idan ka ji ana malikiya na sai ka gane kai malikiya mu gargajiya ce. Ga ba malike haƙiƙi, kuma su ne malikiyan. Eh, su Ibn Rushd su ne malikiyan nan. So da haka ka sani cewa wato musulmai ba za su samu ƙarfi da wata mazhaba ba, wala ayyi manhajin min al manahij al mustawridati min ash-sharqi aw al-gharbi, ko wani tsari da aka ɗauko daga gabacin duniya ko yammacin duniya. Misali, in ka ce gabashin duniya irin su Rasha kenan ko? In ka ce yammacin duniya irin su America kenan ko? To idan ka ɗauko tsarin Rasha, gurguzu kenan ko? Ba zai kai mu ba, ba za mu bulle ba. Ana ganewa? In ka ɗauko tsarin America da Ingila, gashi nan muna yi muna shan wahala. Eh, ƙwarai kuwa. Ai tsari ne da ya ce shugaban ƙasa, idan ka raba kuɗi na ƙasa, in ka ba gwamna ya cinye, ba ka da iko da shi sai bayan shekara 8. Ko ba haka ba? Haka tsarin ya faɗa. Sai dai ta mai mazurai na baka kuɗi ka cinye ko? To bari ka sauka. Kafin lokacin saukan sai ya tsalle ya zama sanata, sai nan ma a ce yana da wata 'yar kariya kariya. To kuma in ya zama sanata, wannan na buƙatar ƙuri'ar shi a majalisa don ya cimma wani burinsa. Ko ba haka ba? To wane, za mu ɗaga ma kafa akan satar da kai kana gwamna, mu kuma za ka ba mu ce a shikenan kawai, shikenan, deal yayi kawai, mu je, go on. Jama'a, kuna fahimta? In dai tsarin demokaradiyya ne da aka ɗauko daga yamma ko tsarin da aka ɗauko daga gabas, malam ya ce ba za a ci nasara da shi ba. Ashe kenan akwai buƙatar mu canja me? Mu canja tafiya. Ko ba haka ba? Duk da abin baya mana daɗi, ni ma bana jin daɗi, amma haka yake. Bari maimaita. Ya ce wala ayyi manhajin minal manahiji, ba za mu ci nasara da wani tsari ba daga cikin tsare-tsare almustawridati wanda aka aro mina sharqi awil garbi, daga yammacin duniya ko gabashin duniya. Me zai sa mu samu nasara? Innama birruju'il haqqi ila Allah, mu koma ga Allah komawa ta gaskiya, ba komawa baka ba. Ana ganewa? Eh, mu koma ga Allah komawa ta gaskiya, fafirru ila Allah. Ana ganewa ai? Idan al'amura suka matse, sai mutum ya ce maka, kai wane, ana fashan wahala a gwamnatin nan, kai ana jin jiki, ana jin jiki. Ce ai bari dai 2023 ta kusa, mu samu dai wannan su wuce. Eh, ana ganewa ai? Wanda yake cewa 2023 ta kusa a samu a rabu da wannan masifa, shine da yake cewa daga 2015 ya rabu da matsala. Eh, yawa, da aka zo 2015 sai ga lokacin ma matsalar shi ta karu, da abin da yake iyawa yanzu baya iyawa. Aka je 16, 17, ko ba haka kai ba? Aka zo 2018 ya ce kai muna ba da uzuri da yake an riga an yi ɓanna baya, daga nan zuwa 2019 in aka ƙara zaɓen shi a zaɓe na biyu zai gyara komi. Mutum yana ga wani mutum ne zai yi aiki ba Allah ba, ko ba haka ba? Da aka zo 2019 din, yanzu ana cewa kai bari dai a je 2023 a rabu da shi a huta. To duk wanda za ka kawo, kowane ne shi, in dai wannan littafin da wannan ya yi aiki da shi, shi ma da shi zai yi aiki, to za ka ce Allah ya kai ka 2027 kenan ko? Yawa, shi ma a samu ya tafi. Yawa, sai kuma ya koma 2031 ko? To haka za a ci gaba da faɗi. To kaji malam, da yawan mu lokacin da aka fara siyasar 1999, wasu a nan ma ba su isa yin zaɓe ba, ko ba haka ba? Yau ko gasha sun fara tsufa, ba abin da ya canja, kuma ba abin da zai canja. Amma da ban isa in faɗi wannan magana ba a da, da ba a ji jiki ba. Amma tun da yanzu an ji jiki, to wannan jin jikin ya isa ya zama kariya gare ni. Shi kuna fahimta? Da a lokacin in kai wannan karatu kai munafiki ne, kai kaza ne, kuma wallahi karatu ma sai nan gaba. An fahimta ai? Akwai huɗuba da nake so in yi akan yaƙa ƙwaƙwalwa. Wato na rasa ma a yaƙa ƙwaƙwalwa ina zan ɗauka. Shin yaƙin ƙwaƙwalwa da aka yi mana ta kasuwa, ko yaƙin ƙwaƙwalwa da aka yi mana ta ilimi, ko yaƙin ƙwaƙwalwa ta kaza? Kuma a cikin ilimin da muke takama da shi muka ƙi addini domin sa, ba shine ilimin boko ba, a cikinsa mu ne baya, a yanzu dai mu ne baya.
A jiya nake ambata wannan cikin karatu. Jami'a Federal University ta Katsina ta fitar da admission. Ta fitar da admission dufu'atul ula, first batch. Malam, 90% arna ne. Kaso 90 jami'a Katsina, kaso 90, wannan daga Anambra, wannan daga Imo, babu ba irin 'yan Benue. Kaso 90 ko fiye da haka. Yanzu idan aka tato mutane daga wannan jami'a, 90% su za su sake zuwa su yaƙe mu. Wasu a asibitoci, wasu a ministry ministry, wasu a cikin sojoji, wasu a cikin 'yan sanda, wasu a cikin kaza. Shin ba shi ba ne? Mu abin da wannan ɗin ma mun ki tsayawa mu yi. Ai da yawa ina ƙalubalanta. Nan ba masallaci ba ne? To ina ƙalubalantar ku, yaron masallacin nan wanda aka haifa nan ya taso nan, koko wanda ya zo yana ƙarami, koko cikin matasan ma nan, mutum nawa kuka taɓa ɗauka daga masallacin nan kuka ɗau nauyin sai tafi karatu? A'a, ni ba cewa ne a gayan ba, tambaya ce na yi, a je a zauna a dubo shin wai akwai haka ɗin? Idan dai wannan taron namu bai iya ɗaukan nauyin wasu su zama likitoci, su zama injiniyoyi, su zama lauyoyi, su zama kaza, to malam muna da aiki gabanmu. Ana ganewa ai? Dan ina son yi karatun ne baro-baro, ni ba sauri nake ba. To wannan magana da ne tambaya, inda zan ɗaga tambayar daga masallacin nan in ce izalar Garki, malam za a faɗo ƙasa ba nauyi. Izala Amak za a faɗo ƙasa ba nauyi. Izala Abuja za a faɗo ƙasa ba nauyi. Kai izalan Najeriya. An fahimta yi? Ko za ka yi ƙara yi gudu na yara suka ce kan ƙuda ya riga ka. Abin da ake yi kuma a duniya kuma batun ka je ka yi ƙara, ai ba ya kaje ba. Duk wannan na'urorin sun riga ka. Kuma alhaqqu haqqu an yuqal. Ko ba ga ba? Ba abin da ya fi cancanta a faɗi irin gaskiya. Waye wanda aka ɗauka? Kuma da waye da waye? Me manufanmu? Yanzu jami'o'in Najeriya za su yi admission duk shekara. Shin mun sanya idanu ƙuru mu ga an ɗauki 'ya'yanmu, mazansu da matansu? Mun yi haka? Wannan fa a karatun duniyan ma kenan, banda kuma na kiyama. Ana ganewa? Wanda yake so wannan, in dai ta WhatsApp insha Allah zan tura maka. Kaga sunayen, kai sunayen ma ni da ƙyar nake karanta su. Wani Julius, wani Pius, wani Andrew. Shi mu je zuwa a Katsina fa. Kai ka je garin su ka gani za su ɗauke ka. Eh? Mutanen mu ba kishi. An riga an lalata kwakwalansu. Eh? Shi yasa musuluncin nan a dawo da kowa ƙarƙashin shugaba, sai yadda shugaba ya tsara. Komun girman ka a ofis kana ƙarƙashin shugaba. Amma ba haka muke ba. Da mutum ya zo wajen ku a masallaci, ka ga mutum ya zo da malin malin da wata babban mota, malam saurara da kyau, buƙata ta kawo shi. Na zo in gaida lima, a barka da zuwa, barka da zuwa. To masha Allah mun gode, dama liman na ce da yake. To kaga yanzu wannan magana da zai ita ta kawo shi, ƙarya yake, ba gaishe ka zo ba. Wannan magana ta biyu ita kawo shi. Ba sa ganin mutuncin shugabanninsu na addini. Manyanmu da kake gani a ce manyanmu nan, ka kalubalanci mutum ka ce mutum nawa ka kai makaranta. So da haka innamar ruju'ul haq ila Allah ai ibadatuhu wahdahu, bauta wa Allah shi kadai bila sharikin, sawa'un fi ma yaktasu bil aqida, bautar Allah ta fannin aqida, aw ma yaktasu bi sha'airi at-ta'abbudiyya, ko abin da ya shafi ayyuka na ibada. Bautar Allah shi kadai a cikin sallah, ya zama Allah kadai ake wa sallah. In ko Allah ake wa sallah, to ayi sallah yadda Allah yake so. In Allah ake wa azumi, to ayi azumin yadda Allah yake so, ba yadda wasu suke so ba ko yadda aka dama. To kaji ɗan jinkiri za a yi a masallaci ba a yi sallah ba, malam sai ka ji surutu yana tashi. Eh?
Ana maganganu. Kai ka ce bakon abu ne, ba a yi a masallacin Annabi ba, da ya bar mutane shige gida har sun fara bacci. Ba haka aka yi ba? Eh, suna bacci, sai daga baya ya fito aka tada sallah. To bakon abu ne a addinin. A nan haka yanayin nan yankunan haka na ga ana yi. Amma mu idan tsautsayi ya kai ka, ka je ka yi haka. Wa ma za ka ce wa lokaci ya yi? Wa ma za ka gani bare ka ce lokaci ya yi? Ba za ma ka gan shi ba, ba kama ga kowa ba, kuma sallar kamar ba za a yi ba, kuma a zo a yi ta ɗin. Ya zamanto ko ɓangaren aƙida Allah kaɗai za a bi shi kaɗai, ɓangaren sha'aira na ibada, au ma yaktasu bi tahkimillahi fi kulli amrin min al-umuri, ko abin da ya shafi hukunta Allah cikin kowane al'amari daga cikin al'amura, ya zama Allah ne zai ce eh, eh ne. Ni fa ina gaya mana wannan kuma ina maimaita mana, masallaci ma ba tsarin Allah muke bi ba. Ina jama'a fahimta ba. Masallaci ma abin da muke so muke yi. Ga tsarin na Allah ai ba a san shi ba ne. Eh? A masallaci ma mun ƙi bin tsarin Allah, bare kasuwa wanda ka zo na zo ne, bare kuma titi. A masallaci mun ƙi bin tsarin Allah, masallatai yadda muke so muke bi. Kai ka ce annabi bai mana wani bayani akan masallaci ba, ka ce annabi bai taba gina masallaci ba, kai ka ce annabi bai taba tafiyar da masallaci ba. Ya annabi ya gina masallaci, ya ya tafiyar da masallaci? To kai ya zaka gina masallacinka sabanin ginin annabi? Ya zaka tafiyar da naka sabanin tafiyarwa annabi, kuma kana mabiyin annabi? Ana ganewa? Ta ya za a yi kai tsari sabanin tsarin annabi kuma a ce tsarin ya kai ka aljanna? Ta ina? Ta wace hanya? Ba zai yiwu ba. To kaji wannan kenan. Da haka yake cewa wa anna istiradal mazahibi, zuwa ka ɗauko wata fahimta mina sharqi wal garbi, daga gabashin duniya ko yammacin duniya, khilala qarnin mina zaman, wato a wani karni daga cikin karnoni na zamani, lam yazidhum illa da'afan, ba abin da ya ƙara wa musulmai sai rauni, wa hawanan da wulaƙanta, wa zullatan da kaskanci, wa daya'an da watsewa, wa bu'udan an tamakkuni wal istiqrari. Musulmi sun yi nesa da samun nasara da kuma samun kafuwa. Yaya? Eh? Wannan bokon da ake faɗa, wannan mai littafin ma huwa sababu takhallufil muslimina wa da'afihim, ya tattauna maganar boko a littafin, ilimin zamani, ilimin sana'a. Ana ganewa? Ko da dukkan mu nan za mu je mu yi karatu, kai ka zama likita haƙori, likitan kunne, likitan baki, likitan fuska, likitan ido, duk mu gama likitoci. Wannan injiniyan ƙarfe, injiniyan wutar lantarki, injiniyan kaza, wannan ya karanta political, duk abin da yake karatun duniya duka mu iya. Ya ce wannan ba zai kawo mana canjin da muke nema ba. Ina jima ku gane ba. Zaman mu gaba ɗaya mu yi karatun zamani baya iya kawo mana canjin da muke nema, sai mun tsaya ga addini. Ana ganewa? Wato shi addinin ne, ko da za mu yi karatun zamanin ya zama addinin ke jagorantarsa. Jama'a ban san ko kuna ganewa ba. Dan kila wata gabar idan an zo, wato na shafa'a za mu karanta wannan gaban, da na zo da littafin na karanta mana ƙarara abin da ya faɗa. Ko da an yi ba a samun abin da ake so. To kaji ba abin da zai ƙara mana sai ci baya. Wannan dai isar da saƙo kenan. Tambaya, shin mun shirya za mu isar da wannan saƙon, wannan da'awa? Mun shirya za mu isar? Ba fa a nan masallaci kai alkawari a ji shiru ba. Mun dai ji bayanin isarwa. Duk wannan bayanin ana so ka isar da shi ga wanda bai fahimta ba, dan ya zo a tafi tare. Yaya? Eh? Yawwa, insha Allahu ba. Wa amma alwajibu tarbawi, wajibi na tarbiyya, malam ya ce fa huwa akhtaru ma taqumu bihi ad-da'watu fil haqiqa.
Shine abu mafi haɗari wanda da'awa za ta tsayu da shi, li'annahu tariqul khalas, domin tarbiyya ita ce hanyar da za a kuɓuta. Tarbiyya ita ce hanyar da za a kuɓuta, tariqul khalas. Jama'a, kuna ganewa? Tarbiyya ita ce hanyar da za a kuɓuta. Yanzu Allah ya taimake mu, a samu wani mutum ya ce gaba ɗaya ya soke DSTV da iskancin da ake a ciki. Kaga Arewa 24 ta tafi, Z-World ta wuce, da wane ne duk dai ga nan, da inda ake kallon Arsenal duk sun wuce. Ce kada in sake gani. Ana ganewa? Yaya a gidanka ma matarka ta fi ƙarfinka? Ce a mu abin mu kalla, imaninka daban namu daban. Ko ba ka suke ce mana ba? Kabarinka daban nawa daban. Ai sai ma kila idan kai mai wa'azi ne ka fi samun matsalar mace, domin matan masu wa'azi, malam, sun fi kowane mata shedana. Ana ganewa? Gaba ɗaya ka gama wa'azi shekara guda, rana ɗaya a wurin biki ta soke ka, ta ce ko ba ku rabu da shi, da Allah ku rabu da shi, bai da komi sai zafi. Duk ta soke abin da ka faɗa. Ce duk abin da ya faɗa ku rabu da shi. To wanda take matar mai wa'azi ta ce a rabu da shi, to kuma sai wa? Eh, ina gaya maka, matan masu wa'azi da yawa ba su tare da wa'azin. Kai, inda za a zo a yi taron mata ana wa'azi, in dai mijinta yake wa'azi, yana wa'azin suna fira da kawarta. Matan mai wa'azi ita ba ya mare ta ba, matsala ce. Jarida ta ɗauka mai wa'azi ya mari matar shi, ko ba haka ba? In ya sake ta bai huce ba, in ya riƙe ta bai huce ba. Eh, ai kaga me ake cewa, gaba kura baya me. To mu je. Don haka tarbiyya ita ce ɗariƙul khalas. Malam, ba yadda za a yi in dai wannan kalle-kallen suna nan. Kai malam, magana tarbiyya a gurin mai dai Allah ya ƙwace mu. Eh, yanzu kaga ai lokaci ne na mai zina a tafin hannu. Eh, idan ma baka iya gulma ba, to za ku koya a Facebook. Ba ma ya kaje makarantar gulma ba. Wannan tarbiyya wa huwa amalun da'ibun mustamirun. Tarbiyya aiki ne na tutur. Ba a cewa kai alhamdulillah ɗana zan mutumin kirki na huta. A'a malam, ɗanka yana iya zuwa gabanka da carbi yana subhanallah walhamdulillah, ashe ba ƙaramin mabarnaci ba ne. An bayyanta ai kana ganin ai na Allah ne. Kana iya wa ‘yarka wa'azi ta ta kuka, tana share hawaye, tana shashsheka, tana yi. Mala, ashe ba ƙaramar shaidaniya ba ce. Tana barin gurin ta, ashe zubar da kai take yi. Jama'a, kuna fahimta? Don haka in ka yi wa'azin safe, kai na yamma. In ma ya yi amfani, wannan ya sake ɗoruwa. In ma wancan bai aiki ba, to sai wannan ya tsaye. Ana ganewa jama'a? Kar ka ɗauka wai a'a yaro na mutumin kirki ne don haka hankali na kwanci. Wai dan ka ga misali yaro ya sa nisfu sak, malam, ko rubu saki ya sa, ka ci gaba da sa mai ido. Ana ganewa? Ka sa mai ido, domin tarbiyya aiki ne da'ibun mustamirun, ba a gajiya, ba a tsayawa, musamman kuma tarbiyyar mata, iyayensu da 'ya'yan, 'ya'ya da iyaye. To kaji, la ya tawaqqafu, tarbiyya ba ta tsayawa, mahama kanatil ahwalu, duk yadda al'amura suka juya, fi shiddati war raka'i sawa, wajen tarbiyya lokacin talauci da lokacin wadata duk ɗaya ne. Ka san wani idan yana talauci, ko e ko a'a bai cewa a gidansa, ko ba haka ba? Da Allah ya ƙyale shi, shi ko abin da zai ci ma, abin da zan ci ma nake ji da shi, ina ruwana da abin ma da ake faɗa. A'a, ka tsaya a tsaye lokacin talauci da wadata, fi si'ati wa fi diqi, lokacin yalwa da kunci, duk ɗaya ne a wajen tarbiyya. Wa tarbiyyatul matluba, tarbiyyar da ake nema mu yi, li iqamatil qa'idatil islamiyya, dan kafa wata cibiya ta musulunci wanda ta hadifu ila ikhraji namazij fadha. Manufar ita ce ta fitar da wasu ‘ya'ya ɗayan ɗaya, ‘ya'yan da ba irinsu. An gane ai? ‘Ya'ya Ta fitar da wasu 'ya'ya na musamman wanda duk inda suka shiga a duniya sai an ce kai, waɗannan yara daga ina suke? Ana ganewa? Ce waɗannan da kuka gani yaran da suka samu tarbiyya ne a masallacin Abu Dharr Ghifari da ke Garki. An fahimta ai? Duk inda aka jefa ɗaya tauraro ne da duniya ke misalin shi. Yaya idan za mu yi wannan aikin, malam, sai mun fito da kuɗin aljihunmu, mun gina makarantu, mun sai filaye, mun yi aiki tukuru wurare biyu zuwa uku. To sukan nuna maka cewa wannan al'umma ba ta shirya ba. Eh, amma bari faɗi ɗaya daga ciki. Wajen kuɗi, na ji ku fahimta ba. Wajen aiki in ya shafi kuɗi a zo a yi shi. Da yau za a ce za a tafi da'awa, ana son naira miliyan 1, malam, kafin ta haɗu, eh, ba ƙaramin aiki ba ne. Ko ba haka ba? Ba ƙaramin aiki ba ne. Da yake aikin Allah da ya yi, aka ce Allah ne yake yi, ko ba haka ba? In dai aiki na Allah ne, Allah zai kayansa, ko da kai ko ba ka, Allah zai kayansa. Amma abin da zai baka mamaki, da wannan ɗumbin taron namu da wasu taro wanda ke zuwa wani karatun da ba wannan ba, ina jin ba wanda ba a yi magana ba akan ɗan aikin da za a yi na 130,000. Idan aikin 130,000 ya gagari dandazon jama'a, ba wanda ya bugi ƙirji ya yi. Ana ganewa? Su jama'ar ba su tashi tsaye sun yi ba. To malam, in aka koma a plan an ce za a kashe miliyan 35. Yaya 100,000 ba ta fito ba, ya maganan naira miliyan 35? Ana ganewa? Wanda wannan da kowa zai haƙura da rigar sallah, kowa ya haƙura da rigar sallah, aikin da an gama shi. Ina ji ba ku gane ba. Kowa ya haƙura da rigar sallah ta 15,000 ko 20 da zai rigar sallah, kowa ya haƙura ce saboda aikin nan bana na fasa ɗinkin sallah, aikin nan zan yi. Eh, ce kai, ai Allah ya ce abin nan, wai a lokacin zai tuno wannan aya: wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Duk bai tuna wannan ayar ba sai a nan. Ayar ta yi nan, shi ma yi nan. Wannan rashin iya taimakon addini. So idan an ce a taimaki addini mun kasa, radda aka ce a taimaki mai koyarwa fa, eh, ya zai yiwu? Da yawa a nan garin sai mutum ya zo, wai ya zo ne ko muna karatun zaure. Akwai wanda na ce mishi a nan garin, ya ce eh, karatun zaure ce. Na ce to, ban ce babu ba, amma a nema mu gani. Duk wanda ya rungumi karatun zaure, to malam, magana neman kuɗi gare shi bai taso ba, dan dole ya zauna ya yi karatun da zai karantar. Za ka yi karatun awa 10 ka karantar na awa 1, ko ba haka ba? Tunda kai fa yanzu karatu za ka bayar, ashe sai ka zauna ka yi karatu. Idan ka zauna kana karatu, in dai a garin nan ne, sai yunwa ta kashe ka. Ana fahimta? Ka ce ka buɗe karatun zaure, in dai a ƙwaryar garin nan ne, sai dai a waje, amma yunwa za ta kashe ka. Sai dai karatun wa'azi irin wannan. Wannan ko ba karatu ne ba, wa'azi ne. An fahimta ai? Amma karatun zaure da a iya tato malamai a cikinsa, to wannan karatun wanda ya ganganci ya shige shi, to sai dai Allah ya ciyar da shi. Da yake inna Allah huwar razzaqu dhul quwwati. Ato sai dai Allah ya ciyar da shi. Yawa ai malam, addinin nan abin da ke tabbatar maka ba mu yarda da tafiyarsa ba, to ba ma iya ba shi dukiya. Eh, ka ko ga sahabbai, ka ce wa ma za ka ɗauko ka yi misali da shi akan ba da dukiya? Duk wanda ka ɗauko misali ne. Kar ka jana magana Sayyidina Abubakar, to abin da Sayyidina Umar, aikin Sayyidina Abubakar ne ya binne nashi. Mu yau da za mu zama irin Umar ɗin, da addinin bai sha wuya ba. Wanda ya iya raba dukiyarsa biyu ya ba da mai rabi, da Abubakar ya ba da gaba ɗaya sai aka daina maganan nawa na Umar. To mu yau mun kai na Umar ɗin? Eh, ko kwatan kwata?
Wai kuma sai mutum ya zo ya tara jama'a zai yi karatu, yana so ya fahimtar da ku rashin kirkin Umar. Shi nan da ya kasa ba addini, wai shi ne mai kirki. Addini na shan wahala, shi kuma ya riguna tafka tafka, wai wannan shi ne yake so ya nuna ma rashin kirkin Umar. Ana ganewa? Da ka kalli rigarsa ka san wannan ba mutumin kirki ba ne. Dan da mutumin kirki ne, da kuɗin da yake rigunan nan addini zai aiki da shi, inda addinin ya damai dama bai haka ba. Bawan riga ne. To wai bawan riga shine yake sukan mutumin da rigarsa akwai facin da bai gaza guda 100 ba. Faci kan faci, faci kan faci. Ba wai bai da kuɗin ba ne, amma kuɗin addini yake ba. Zauna yana so ya nuna ma rashin kirkin sahabbai. A ce maka Abu Darda'i gidansa shimfiɗar da za a zauna babu, shimfiɗar da za a kwanta babu, ba kuma ba kuɗin ba ne, a'a, aikin lahira ake, ana aika su lahira. Aka ce aina mata'ukum, ina kayan ɗaki? Yake cewa yana sabon gidanmu da muke ginawa. Da yake mai tambayan akwai fudulu, a ina sabon gidan naka yake? Ce can. Da ya matsa mai ce kai lahira nake nufi. Ilaihi nursilu saliha mata'ina, duk abin da muka jinjina muka ga mai amfani ne ce muke aika shi. Kaga wannan ya yarda tafiyar lahira da gaske ne, don haka bari ya wani abu don a yi mai a samu a can. Shin jama'a muna fahimta? Irin waɗannan bayan Allah, fatashabbahu in lam takunu mithlahum, ku yi koyi in ba ku iya zama irinsu. Amma ka zo ka ce kana so ka gwada min rashin kirkin waɗannan, da wuya an fahimci kirkin ka kai. An gane ai? To kai ta ina zan fahimci kirkin ka? Kai baka ba addini ko sisi ba, sallah baka iya mai kyau ba. So don haka tarbiyya aiki ne na tutur ta yadda za a gina cibiya ta musulunci wanda ta hadifu ila ikhraji namazija fadda, fitar da tsara abin gani, la mujarrada ikhraji muslimina adiyina. Ba kawai ana nufin ai producing musulmi kawai haka nan ba gama gari. Karfa wani malam ne ya ce musulmi gama gari, ba ni na ce gama garin ba. Aka ce abu adi, menene ake nufi da adi? Abin da yake local, wato ba musulmai local ake so ba. Wani irin musulmai ake so? Original. Fitar da musulmi original, ba local ba, ba adiyina ba, musulmi na adiyina. Mafi yawan mu yanzu musulmai ne local. An fahimta ai? Kuma karɓar wannan shine matakin farko da zai taimaka mana don mu yunkura mu kai inda ake so mu kai. Amma in muka yi gardama mu ba mu ba ne, to kai original ne? Eh? Me dalilan da kake da su wanda suka tabbatar da kai cikin original? Yawan ilimi, tsoron Allah, kana da tsoron Allah da za a jinjina maka. Wani abu ne ya tabbatar da kai? Waɗancan da suka wuce su ne original. Radiyallahu anhum wa radu anhu, su ne na gasken. To kaji, don haka a yi aiki tukuru a fitar da musulman gaske, ba mujarradin musulmi ba kawai haka nan waɗanda suke gama gari. Namazija takunu kal a'amidatin rasiya fil bina'i, musulman da za su zama kamar tubali. Menene wannan? Ba fila ba? Wannan fila ita ke riƙe da me? Eh? Wannan ginin ya san mahimmancin wannan fila ɗin, haka ne? To ya kamata a ce kai ka zama wa musulunci haka, kana ganin cewa kai tubali ne, kai wani menene ginshiki ne da in ka kauce musulunci zai me? Zai faɗi. Ka zama haka, in zama haka, ta zama haka, mu zama haka, ku zama haka. Ana ganewa? A fitar da musulmi na musamman wanda kowa zai zama kamar fila ne ga musulunci. Litahmila thiqalal bina'i fi ma ba'du. Domin idan muka zama haka, duk nauyin da za a ɗora mana daga baya za mu ɗauka. Ai kaga sahabbai tarbiyya ake, tarbiyya ake, tarbiyya ake. Da tarbiyyar ta zauna, Allah ta'ala ya ce a ba da zakka, kafin a rufe baki sun bayar. Yanzu ko mun ki ba da zakka. Ana ganewa ai? Eh, haƙiƙanin zakka, kai ina kaga ana zakkar gaske? Ɗan naira 5,000 ce, 10,000.
Mafi yawa ba haka ake yi ba? Eh, 5,000 5,000 cikin takarda, cikin menene sunan shi? Yawa, haka ake yi. Da aka ce su yi azumin Ramadan suka yi, jihadi suka yi, dukiya suka bayar, duk abin da aka nema aka ce kai ran kuma ana buƙata, suka ce gashi ya Allah. Ana ganewa? To haka ake so fa a zama. Muje. Wa hadha yahtaju awwalan ila aqidatin safiyatin la ghibsha fiha. Idan ko ana so a kai ga wannan matsayi, to malam sai an samu aqida safiya wankakkiya wanda babu gauraye, la gibsha, ba gauraye a cikinta, wala bida'u, ba bid'o'i, wala hirafat, babu ɗebe-ɗebe, karkace-karkace, ba a yi kwashe-kwashe ba. Malam in aka ce a yi karatun aƙida sak, sai mu ce riƙa ji kamar ana zagin shi ko ana zagin mai gidansa. Ana ganewa? In ɗan siyasa ne ya ce da mai gidansa ake. Eh? Idan misali ba fade ne ya ce ai da malami kaza ake mai gidansa. Malam ya ce ka aƙidati salafil awwal, kamar aƙidar salafawan farko. Su waye salafawan farko? Sahabban manzon Allah. Wace irin aƙida? Aƙidar da take khaliyatan min kulli ma allaka biha khilal al ajyali, wadda ta kuɓuta daga duk abin da ya liƙe mata na ƙura da datti, duk abin da ya shiga cikin aƙida na datti a kakkaɓe shi. Kaga ko dole a ɗebo littafan aƙida a yi karatu, irin su al-aqidatul wasitiyya, irin su aqidatul tahawiyya da manyan littafai. Duk abin da ya liƙe wa aƙida a kakkaɓe shi, min idafatin, na ƙare-ƙare da ake cikin aƙida, wan hirafatin, da karkace-karkace, wanda kharajat biha an aqidatit tauhidi al-khalisi, wanda wannan ya fitar da ita daga aƙidar tauhidi al-khalisati safiya, aƙida da take wankakkiya, aƙida da take tsaftatatta. Wa kadat tarudduha wa saniyatan jahiliya. Kai abin da ya fada ma aƙida yanzu yana gab, yana kusa da ya mai da mutane bautar gunki. Ana ganewa? Akwai abubuwan da ba addini ba ne, amma idan an ce mu daina sai mu ga kaman gare ya saba wa Allah da ya saba wa shugaba. Ko ba haka ba? Bari mu ba misalai. Irin wannan tsaye-tsayen da ake yi, a ce ana karatun addini wani ya zo tsaya. Eh? Ka dai san an yi karatu zamanin annabi ko? To ana zuwa a tsaya? Eh? Zamanin annabi ana zuwa a yi tsaye kan malami mai karatu? Ana yi? Wannan sarawar, ina jin akwai wani ƙasar na Albani. Eh? Duk kun ji ko? Idan ka ji yana ƙoƙari ya raba ka da masifa, kai kuma zaka ce zagin ka yake ko zagin ƙungiyar ka yake. Shi taimakon ka yake yi. Taimakon ka yake yi. In ka ga mutum wai ka sara mai. Wancan sarawa daga 'yan bautar gunki aka samu ta. Wanda suka kawo mana, suka yi mana mulkin mallaka. Ba su tafi ba sai da suka kawo mana abubuwa daban-daban wanda dai sai mun koma da wasaniya jahiliya. Duk ba a yi, ba ruwanka da sara mawa ne ko yin kaza, abubuwa da ba duk abin da za su yi za mu ɗauko, mu musulmai ne. Abin ya tabbata a shari'a ko a'a? In ya tabbata mu yi, in bai tabbata ba mu watsar. To amma ina, idan an fada sai mutum ce ana zagin ƙungiyarsa. To kenan ita ƙungiyar ba ta kuskure, da abin da take daidai ne, kuma mu tafi a haka? Haka ya kamata? Da haka za mu tsira? Mu da muke yawon gaya wa mutane gaskiya gari gari, mu ne aula in an faɗa mana gaskiya mu yi mai. In dai dan Allah muke yi. Sai dai ko idan mun ɗauki kanmu tsarkakakku, kuma Allah ya ce wala tuzakku huwa a'lamu. Wa yahtaju thaniyan ila, to ina jin wannan gaba za mu aji. A yi haƙuri mu aji a nan. Wato abin ne ga yanan da yawa. A yi haƙuri mu aji, idan Allah ya kai mu rana ita yau sai mu tashi gaba ta 22 kenan ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.